Akwai matan da yanzu haka suna da kuɗinsu, suna da arzikinsu, suna da komai, mijin auren ne babu. Wallahi wata tana neman wanda zai zo tsakani da Allah ya ce mata, "Wace, ina son ki mu yi zaman ibada." Wallahi ba kai ba, hatta matarka da 'ya'yanka Malam Rayyan za ta yi musu. Ni ina da wacce na sani da aka raba musu gado, aka bata ita, ta sami gida, babban gida, ta gyara gida, ta yi komai da komai, ta gama renovating da ma mijin shi yake ta contract din abin da aka gama, ta ce ma kishiyarta, "To sai ki zo mu je ga ɓangaren kicin." Kishiyar ita ta ɗauka all this while in za a tafi za a batta inda suke haya. Ta ce, "A'a, ai mun riga mun zama ɗaya, 'ya'yanki ai jinin 'ya'yana ne." Aka tattara aka tafi da ita da mijin da kishiyar da suna wuri ɗaya, gidanta ne, gidan gadonta ne. Wannan ba gaba ta kai ta ba.
Yan zuga kuma fa, hajiya.
Wannan da yake ita, kamar yadda na faɗa, ta yi making up mind ɗinta, ibada take so ta yi kuma lada take so ta samu. Ai ta duba gobanta ne, ba wannan ba ne duniya da duk za mu tashi.
Haka ne.
Ai ta duba inda za a dawwama ne. Kaga ire-iren wa'annan mata suna da yawa. Ina da wacce mijinsu dukansu biyu ya rasu, ita da kishiyarta. To ita da yake ta dan manyanta, kishiyar kuma tana da baby, tana da yara guda biyu. Da suka gama ta kaba, bayan dan shekara ɗaya biyu, ta ce ma kishiyar, "Har yanzu ke karama ce, ki je ki yi auren ki, ki bar min yaran." Haka dai ta yi persuading kishiyar nan, kishiyar nan ta dai ta yi aure, alhamdulillah, har ta haifi ɗa, sai ta rasu.
Allah sarki.
Wannan uwar gidan ta koma gidan wannan mijin kishiyarta, ta ce mishi, "Don Allah ka yi haƙuri, ka bani wannan ɗan in haɗa da biyu da ke wuri na saboda su taso cikin 'yan uwan juna."
Uwansa.
Har kuka ta yi masa.
Allah sarki.
Bawan Allah nan ya ce babu damuwa. Ita wannan uwar gida ta ɗauki wannan bebin, ta haɗo da biyu da ke wurinta, ta riƙe su gaba ɗaya. Har yanzu wannan baiwar Allah tana unguwarmu, tana Federal Locus, tana Maiduguri. Ya Allah ya biya ta. Dan namiji ya auri mace mai aiki, abin da ma ake so kenan, mu haɗu mu rufa ma juna asiri, mu haɗu mu taimaka wa juna. Iyaka kawai kar mu yi yaudara, kan mu yi cuta, mu riƙe juna tsakani da Allah. Allah dai ya taimake mu.